إن الحمد لله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da shukura suna tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ba mu ikon dawowa wannan karatu bacin tafiya hutun azumi da hutun karamar sallah. Ya Allah, ka sanya mu da muka yi na alkhairi a wannan wata karɓaɓɓu ne, ka sa kuma duk kurakuran da muka yi Allah ka yafe mu, ka kankare zunubanmu. Allah, mun gode maka da ƙara mana lafiya da imani. Allah, mun gode maka da harshen da ba za mu iya godiya ba. Allah, ka san rauninmu, ka san bukatunmu zuwa gare ka. Allah, ka cika mana bukatunmu. Wannan shi darasi na 194 a karatun na Al'adabul Mufrad na al-Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Yau 29 ga watan 10, watan Shawwal, ba shekarar da tara da shida bacin ɗaukar 1000, yau 27 ga watan 4, watan April, shekarar da 25. Da ikon Allah za mu tashi da shafi na 234 a littafi irin nawa, babi na 298, 298, hadisi mai lamba 719, 719. Wannan sabon babi ne, malam ya ɗama suna da sunan bab la tasubbu rih, babin da yake magana akan kada mutum ya zagi iska. Iska, arrih khalqun min khalqillah, halitta ce daga cikin halittun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yadda Allah ya halicci sammai da ƙasa da rana da wata da taurari da duwar wasu da koguna da tsirrai da mutane da dabbobi, to haka iska. Allah ne ya halicce ta, yake sarrafa ta, yake juya ta yadda ya ga dama. Idan ta zo, Allah ne ya turo ta. In ta wuce, duk abin da ta yi, ɓanna ko gyara, haka Allah ya nufa. Ba abin da iska za ta yi a bisa raɗin kanta, Allah bai so ba, ta yi kaɗan. To duk abin da ta yi, Allah ne ya aiko ta, kuma Allah ya nufa hakan zai kasance. To haka dan ta wuce mun ɓanna a gonata ko a gidana, kada in zage ta. Ya aike ce ya saƙo. Saƙon nan in ma ya zama darasi gare ni, na hankaltu, na zo koma kan hanya, kan turba, ko kuma ukuba ce, punishment ne Allah yake so mu. Akwai abin da na kauce, akwai saƙon da na yi, akwai zunuban da na yi, akwai haƙƙin wanda na ɗauka. A tuna mu akwai yawma tubla sarair, ranar da za a bayyana sirrin jama'a, a tona asirin jama'a. Za mu fito babu riga, babu ƙaramar riga, ba jamfa, ba hula, ba takalmi. Yadda aka haife mu haka za mu fito. Tufafin nan sirri ne wanda Allah mu gode mu. To da a ce muna fitowa yadda birrai suke fitowa, da abin da ya ba kyan gani sai kowa ya haƙura. To haka za a fito ranar gobe kiyama. Ba sarki, ba kambu, ba hular sarki, ba ƙaton rawani. Malam, ba alkyabba, ba komai. Haka za a fito. Mai takalmin hawan doki, babu takalmin hawan doki, babu slippers. To lallai mutum ya tuna da cewa duk abin da Allah ya aiko masa da shi, har zafin da muke ciki, kafara ce. Mun karanta a wannan littafi Al-Adabul Mufrad, ba abin da ya same ka na bakin ciki ko na damuwa sai kasance kafara. Tsananin sanyi, ciwon kai, zazzaɓi, kullewar ciki, Allah ba la'ance ka da wani abin da baka so, kafara ce. Amma ga wanda ya haƙuri, wanda bai kai ƙara Allah gun wani ba, ga wanda baya raki, in za ka yi raki, ka yi raki wajen Allah, ba wajen ɗan adam. Kar ka je wajen wanda baya da shi, la yamliku an-naf'a wala dur, baya mallakar amfanarwa ko cutarwa, wanda ba shi da aljanna, ba shi da wuta. Shi karan kansa inda zai ji labarin kansa matsala ce, inda za ka ji halin da yake ciki ba za ka je wajensa ba. To ka je wajen da ke shine Allamul ghuyub, wanda shine masanin gaibu, wanda yake fa'alun lima yurid, yake aikata abin da ya ga dama, shine Allah. La tasubbu rih, lallai kada a zagi iska. Bayani zai zo a cikin wannan hadisai insha Allah, ƙarshen bayani game da wannan matashiya da malam yayi. Hadisi mai lamba 719. قال العلامة البخاري محمد بن إسماعيل: حدثنا ابن أبي شيبة. ابن أبي شيبة شيني؟ عبد الله بن محمد ابن أبي شيبة إبراهيم بن عثمان الواسطي الأصل. Wato asalin sa garin Wasit, Wasit kuma a garin Sham yake. Abubakar ibn Abi Shayba mutumin Kufa, thiqa, Hafiz ne, mahaddacin hadisi, abin yadda a ilmin hadisi, sahibul tasanif, yana da littattafai manya-manya, daga ciki wanda ya shahara Musannaf Ibn Abi Kai ka ce encyclopedia na hadisi, da wuya ga wani hadisi ko athar na salafus salih, na sahabbai da tabi'a bai kawo shi. Littafi ne marji'i, abin dogaro. Allah ya ɗauke sa shiga ta 135. Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito masa. قال حدثنا أسباط، شين أسباط ابن محمد، أبو محمد ابن عبد الرحمن ابن خالد ابن ميسرة القرشي مولاه. Wato shi asalinsa ba Quraishi ba, sai dai ya jingina kansa zuwa ga kabilar Qurayshawa ta hanyar wala, wanda wala mai bayani a nan ya danganta ga mutumin da ya musulunta. Alal misali, mutum ya musulunta ko kakansa ya musulunta ta hanyar wani Balarabe ko ta hanyar Baƙuraishi. To tunda shi asalin mutumin da ya musulunta kabilarsa ba musulmi ba ne, sai ya bar wannan kabila ta kafirci ya jingina kansa zuwa kabila ta musulunci. Wannan wala ake. Ko kuma wala bi itibar cewa akwai allies da ake yi, taimakekeniya. Kamar kabilar mu ta Hausa a ce ba ta da ƙarfi, sai mu samu Bare-bari ko mu samu Fulani, sai mu cika gurbi da su, sai su taimaka mana. A duk ran da aka kawo mana farmaki, to sai mu alatin da su, sai su taimake mu. Wannan shi ma wani ɓangare na wala da aka sani. Wannan bawan Allah Asbat Abu Muhammad thiqa, du'ifa fi Imam Thawri, an raunana shi akan Imam Thawri. To amma a nan ba Sufyan Thawri ba. Wane ne malamin Asbat? Shine A'mash. To haka hadisin ba laifi ya ɗan tagaza, amma inda a ce malamin sa wanda ya faɗa masa wannan hadisi shine Imam Thawri, Sufyan Thawri, to sai mu ce hadisin nan da rauni. To amma tunda wani malami ne daban, shine Al-A'mash, Imam A'mash Sulaiman ibn Mihran Al-Kufi Al-Azdi Al-Kahili Abu Muhammad, thiqa ne, hafizi, kuma sannan arif bil qira'at. Daga cikin malaman da Allah ya ba su baiwa guda biyu, ga ilimin hadisi ga ilimin qira'at na Al-Qur'ani. Sai dai yudallis, yana yin tadlisi. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 147, suka ce 48. Shine Imam A'mash an Habib ibn Abi Thabit. Daga Habib ibn Abi Thabit, suka ce Thabit nan ko Qais ko kuma Hind. Lafazin Hind ana gaya namiji, ana gaya mace. Kaga in ka ga Hind namiji, kar ka ce wannan sunan mata aka sa masa. Idan ka ga mace Hind, kar ka ce mata, "Ah, wannan sunan namiji ne." Hausa suka ce Hindu. To amma a Larabci ana gaya namiji Hind, ana gaya wa ko mace Hind. Hind ibn Dinar al-Asadi maulahu Abu Yahya, mutumin Kufa, thiqa ne, mai ilimin fiqh. Za ku lura cikin malaman nan kowa da irin abin da ake jingina masa. Za a ce maka wani thiqa ne, abin dogaro ne, hafiz ne, mahaddaci, ba za a ce masa faqihi ba, saboda ba ɓangaren sa ba. Kuma sai a ce masa hafizi ne, thiqa ne, sai a ce masa faqihi saboda Allah ba shi wani. Wani kuma a ce masa abid da mai yawan ibada, saboda ibadarsa yayi ibada, yayi ibada har ta fito aka gani. Magabata na ƙwarai ba su cika talla da addini ba, saboda suna kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba sa buƙatar su talla da addini, su yi showing a ga suna sallah ko suna azumi, sun fi ƙarfin haka. Masu ilimi ba sa irin wannan. To amma saboda tsananin addinin da yake yi yau da gobe har a gane wani mai addini, da ma yawan azumi, ma yawan ƙiyamun laili ko yawan ibada, ko kullum yana riga ladan masallaci, har a gane, har a farga a gane. Shi ko baya so a gane, babu Allah. To sai a ce masa wani abidi, ko mai yawan zikiri, mai yawan salatin annabi, mai yawan karatun Alƙur'ani, ko kullum za ka ga bakinsa na motsi, kaga mai zikiri ne, ba waƙa inda yake ba, ko waƙar disco nan za da ji ka ga mutum da gemu da yana motsa baki, ka san ba waƙa yake, alhamdulillah. Saurayi ne za ka gan shi mai ciko, mai wani wando a yage, ka ga yana motsa baki, ka san waƙa yake. Sai mu ce Allah shi ne shi. To amma irin wannan bayin Allah sun shahara da irin wannan ibada. Muna magana akan Habib ibn Abi Thabit. Wannan bawan Allah thiqa ne, faqihi, jalil, mai daraja, sai dai yana da matsala guda biyu: kathirul irsali wa tadlis. Yana da yawan irsali. Mai irsali shine cire malamin da yake gabansa, sai ya haɗa hadisinsa da malamin da bai gani ba, ko kuma ya gaya maka hadisin kai tsaye daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadari ne, saboda bai gaya mana malamin da ya gaya masa ba, wane ne tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna so mu san wane ne darajarsa, za a ma karɓa hadisi a wajensa ko ba za a karɓa ba. Idan sahabi ne babu matsala, amma idan ba sahabi ba ne sai an bi diddigi, an bi kwakwafi, an gane wane ne shi. Sannan yana yin tadlisi. Tadlisi shine a maka abu ne a kasa ganewa, imma ta hanyar amfani da sunayen malamansa wanda suka bambanta, ko kuma ya kawo maka wata ruwaya take akwai sarƙaƙiya, ya nuna maka ta inganta amma alhali ba ta inganta ba. Imma tawili irin nasa, Dan ƙoƙarin a karɓa hadisan ma'aikin sallah, ko kuma idan abu ya lalace ya kasance so yake baka kowane hadisi ma mai kyau da mara kyau, haka wannan ya bata addini, ya yi abin da ba su. Amma wannan bawan Allah ana masa kyakkyawan zato, Habib ibn Abi Habib ba haka yake ba. Shi kuma daga Sa'id ibn Abdurrahman ibn Abza, wannan bawan Allah fiqa ne, al-Khuzai, mutumin Khuza'a, maulahu. Kabilar Khuza'a kabila ce wacce ta zauna a zamanin jahiliya a bayan garin Makka. Asalin su mutanen Yaman ne suka zauna a gurin, suna da alaƙa da mutanen Makka, Qurayshawa, amma kuma suna bayan gari. Mutumin Kufa, ya zauna a Kufa, fiqa shine Sa'id ibn Abdurrahman ibn Abza. Shi kuma daga babansa. Wane ne babansa? Shine Abdurrahman ibn Abza al-Khuzai, maulahu, sahabiyyun saghir, wato sahabi ne dan ƙaramin sahabi. Wane ne dan ƙaramin sahabi? Sahabbai matakai uku ne: akwai manya-manyan sahabbai, akwai sahabbai tsakatsaki, akwai ƙananan sahabbai. Ƙananan sahabbai su ne wanda aka haife su a rayuwar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai wanda aka yi sallam ya tauna musu dabino, sallallahu alaihi wasallam ya tauna musu dabino. Daga cikin su akwai sallam ya raɗa musu suna. Daga cikin su akwai wanda Allah sallam aka kawo su yana kwance, aka ɗora shi akan cibiyarsa ko akan cikinsa sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin kuma akwai wanda suke ba samu damar kaiwa wajen Annabi sallam ba, amma dai a rayuwarsa, a zamaninsa aka haife su, sai a ce sigaru sahaba, wato ƙananan sahabbai. Shi bai ji hadisin kuma da wani ma'aikacin ba shi hadisi ko ɗaya, kuma in ka tambaye shi zai iya baka labarin surar ma'aikacin sallam, ba zai iya baka ba, amma a zamanin aka haife shi. Sai dai ya ji hadisai daga wajen manya-manyan sahabbai da kuma sahabban da suke tsaka-tsaki da kuma ƙananan sahabban da suka bi shi. To amma dai ba za ka cire masa suhuba ba saboda yaro. Wasu malamai sun samu saɓani mai darajar da za a iya cewa wani shine sahabi, ko wace shekara ce za a iya cewa lallai ka kai darajar da za a karɓi hadisanka a wajen su. Sai suka ce shekara 4. Suka ce shekara 3 mutum ba zai iya ganewa ba, zai iya mantuwa, amma shekara 4 mutum ya kawo hadisi ce ya taɓa ganin wani. Kuma za ka sami yaran da suke da very smart, very talented, suna iya tuna abubuwa. Ai shekara 4 an kai ni gari kaza, na ga mun je Dala, na ga Goron Dutse, alal misali. Dan nan unguwar, amma kaga nan unguwar Yan Kaba, ina san Goron Dutse da Dala in ba batan kai ba? Da wuya ya wani abu ya kai shi ko Ƙofar Ruwa. Su ma yancin ba abin da ke kawo su nan. Sai ka can kai mamaki, kamar wata duniya ce mai zaman kanta. Ban san da mu ba, kuma ba mu san da su ba. Kuma haka ke rayuwar. Ana zaman su lafiya, ba zaman su lafiya ce. Yan Kaba ba san can ba, san ma ba san ba, sai wanda alaƙa ta kawo shi. Ko mai yawon duniya ya je neman aure, nan an hana shi, can suka bashi, kuma shi ma ya zo nan ya ɗauka. Yadda ɗazu nake ganin wasu ma'aurata sun dawo daga ina ne ne, Dakata ne ne, suka haka. Kayan suka yi hakan nan ina za su yi? Cikin birni ta yi. Sun zo sun ɗauka an ba su. Suka dinga wasa a bakin titi, inda mun san haka ne sai mu hana su. Allah kiyaye. Saboda haka idan muka dawo kan magana wannan bawan Allah, wato Habib ibn Abi Thabit, daga babansa, daga Sa'id ibn Abi Abdurrahman, kuma daga babansa, wannan shine Khuzai, saghirus sahaba, daga cikin ƙananan sahabbai, wanda a lokacin Sayyidina Umar sai zan babba. An kira shi rajul, asbaha rajulan. Sannan wa kana amilan li Ali bi Khurasan. Ya kasance gwamna ne a zamanin Sayyidina Ali, wacce Sayyidina Ali yake khalifanci, ya zama gwamna a garin Khurasan. To ga ya girma kuma an bashi wannan daraja tasa ta sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan baban nasa daga Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab sahabi ne mashhur daga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace, "La tasubbu ar-rih." Wannan hadisin akwai tababa a kansa. Shin hadisi ne marfu'i ko mawqufi ne? Menene hadisi marfu'i? Hadisi marfu'i shine hadisin da sahabi ke cewa qala sallallahu alaihi wasallam, ko yaqulu sallallahu alaihi wasallam, ko sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. An sallam ya faɗa, ko na ji ya faɗa, ko na gan shi na aikatawa. Sahabi ya jingina wannan hadisi ga ma'aikin sa. Shine marfu'i. Hadisi mawqufi shine sahabi ya faɗi wani abin da ke da alaƙa da addini, amma bai ce annabi ya faɗa. To shin za a ba shi hukunci na rafa'i a daidaita shi da sauran hadisai, ko kuma za a ba shi a ƙaunin sahabi? Mai ƙaunin sahabi? Maganar sahabi ba hadisi ba ne, amma hujja ce a lokacin da aka rasa aya da hadisi, sai zama hujja. Saboda maganar sahabi ta fi maganar sauran malamai. Yasa matakan da malamai suka bayar, farkon abin da zaka nema a cikin hukunci na addini, ka nemi ayar Qur'ani. Idan babu, sai ka nemi hadisi.
In babu, sai ka nemi maganar sahabbai a jumlace ko kuma sahabi ɗaya. In babu, sai ka nemi bayan su tabi'awa. In babu, sai ka tabi'i tabi'ina. Daga cikin su akwai su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da makamantansu, har a zo irin su Imamu Bukhari. Saboda wanda ya fi kusa da Annabi sallam ya fi kusa da irin fahimta ta irin sahabban ma'aikin sallam. Wanda ya nisata, mu da muka nisata, sai da aka yi rubutu a littattafai aka ba mu fahimta bayan fahimta, fahimta bayan fahimta, sannan muka zo muka gane abin. Mun nisata ga barin hakika. Abin da za mu samu mu gane shi daidai sai ni'ima ta Ubangiji da kuma rahama ta sa. To yasa ake so kullum ka fifita maganar magabata akan ra'ayinka, akan ra'ayina, akan ra'ayin sauran malaman zamanin ka. To sun kusa da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan muka dawo kan wannan batu, sabanin da aka yi a kai, akwai abin da malam ya faɗa nan. In ka duba littafi irin nawa, shafi na 134, a wannan hadisi yake cewa an samu sabanin malamai fi rafi al-hadith wa waqfihi, kamar da muke gani a nan. An Ubay bin Ka'ab qala, Ubay bin Ka'ab ya ce, bai ce annabi ya faɗa. Kaga wannan mawqufi. Haka Imamu Sa'i yake gani wanda ya fi dacewa, haka Imamu To a taƙaice hadisin nan hasan ne, ya inganta hasan, sannan kuma ya inganta marfu'an, kuma ya inganta mawqufi. Babu da matsala a kansa insha Allah. Ko sabanin da aka samu, wani yana gani mawqufi ne, to mawqufi yake da shi a wani yana gani marfu'i ne, shi marfu'i yake da shi a. To wanda suka tattaro wannan masailin sai su gane a shi ya inganta marfu'i, ya inganta mawqufi, sai duk sun inganta. Kaga hadisin ba shi da matsala, ba shi da aibi insha Allah. Ubay bin Ka'ab, wani ne Ubay bin Ka'ab? Shine Abu Munzir, shine shugaban Qur'an. Dauke sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya je yaƙin Badar, ya je bai'at al-Aqaba الثانية. Wannan bawan Allah Ubay bin Ka'ab bin Qais ibn Ubayd ibn Zaid ibn Muawiya ibn Amr ibn Malik an-Najjar ko an-Najjari al-Ansari, mutumin Madina, al-Khazraji, kabilarsa da Anas ibn Malik. Abu Munzir ya shahara da karanta Alqur'ani da murya mai daɗi, sannan hujja ne a wajen irin ba da karanta ayoyi da kuma limanci, yadda za mu ga ruwaya sai da Umar ya sanya shi ya zama limami a cikin sahabbai a sallar tarawih, daga cikin sahabbai masu falala. Sai ce la tasubbu ar-rih. Za mu ga wannan hani ne, hani ne akan wani aiki. To hani da umarni a cikin aiki a addinance ahkam ne, hukunce hukunce. A ina muke samun hukunce hukunce? Da wajen Allah ko manzon Allah. Bisa malamai suka ce wannan hukuncin da Ubay bin Ka'ab ya faɗa, in ma ya jingina ga annabi ko bai jingina ba, lahu hukmu raf, saboda hukunci ne wanda ni da kai ba mu iko mai tsokaci a ciki. Ba mu da hanyar da za mu iya gane wannan abin ya halatta ko bai halatta sai ta hanyar wahayi. Su musabai suna samun wahayin ma'aikin sallam da gare shi, a masa wahayi ya gaya musu, sai su nakalto su ba mu bayani. To alama irin wannan masail din suka ce to idan sahabi ya faɗe shi, ko da bai ce annabi ya faɗa ba, kamar falalar karanta wani abu na aya, falalar zikiri, sahabi ya ce in ka karanta za ka samu ladan kaza, za ka samu shiga aljanna. Ba ra'ayin sa ba, tunanin sa ba ne, wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ba mu labarin wani gaibu, ya ba mu labarin siffar aljanna, me yake afkuwa a cikin kabari, bai ji ya gani ba, ya ba mu labarin kabari ta hanyar tashi da kabari, ya ba mu labarin wutar jahannama, ranar hisabi, duk bai ji ya gani ba. Ba ina ya samu? A wajen ma'aikin sallam, ko da bai ji a sallam ya faɗa. La tasubbu ar-rih, lalle kada ku zagi iska. Saboda me? Malamai suka ce saboda iskar nan aiko ta aka yi, ake ci isa wasu. Yasa ko a lokacin da ake yaƙi a da, ɗan sako ya zo ya kundumo, aka kundumo a shari'a a cikin wasiƙar, ba a dukansa, ba a kashe shi. Sai dai na shi ne ya tsuguna a bakin titi ya rubuta ya miƙo, aka gane, wannan zai sha dukan. Amma idan sarkin Kano da sarkin Kazaure ko sarkin Dubai ba a haɗe da Kano da lokacin da ake ɗan rikice-rikice, aka aiko da sako daga wajen sarki, ga stamp na sarki, takardar kuma an yi stamping ta ba buɗe ta ba, aka tabbatar to duk zagin da aka yi da cin mutuncin da aka yi, ɗan ake ba kansa shi ma a bashi je kan musu ba kansa ɗan ake musu. To a irin wannan bai kamata ce za ka zage shi. Haka iska ta fa idza ra'aytu, idan ko ga wani abu min ha da gare ta, ma takrahu, na daga abin da ba su, iska ta zo ta yaye rufin kwano, alakiyaye, ko ta Ta daki bango bango ya faɗi, ko ta lalata shukar da aka yi, iska ce irin hurricane ɗin nan mai zuwa da ruwa, ko twister irin guguwar da mai juyawa wanda ta tada gidaje a America. To irin wannan babu ruwan isa ko shi. Wa qulu, sai ku ce: Allahumma inna nas'aluka khayra hadhihi rih. Allahumma, ya Allah, inna nas'aluka khayra hadhihi rih, muna roƙonka alkhairin wannan iska. Ya Allah, ka ba mu alkhairin wannan iska. Wa khayra ma fiha, da alkhairin da yake cikin ta. To da iskar nan tana da alkhairi, tana da sharri. Allah ka ba mu alkhairi. Alkhairin ta zo da shi, Allah ka ba mu. Wa khayra ma ursilat bihi, da alkhairin da aka turo ta da shi. Ya sako ce ta zo da alkhairi, to Allah ka ba mu da alkhairi. Ko kuɗi ne, ko ruwa mai albarka, ko arziki, rahama da Ubangiji, to Allah ka ba mu. Sannan wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih. Ya Allah, ina roƙon ka tsare mu daga sharrin wannan iska. Ya sako ce ta zo da sharri, to Allah ka kare mu. Wa sharri ma fiha, da sharrin da yake cikin ta. To a cikin iska akwai sharri, akwai kuma alkhairi. Allah ya sharri da sharri. Wa sharri ma ursilat bihi, da sharrin da aka turo ta da shi. Akwai sharrin da yake cikin ta kuma da ba mu shi ba, sai ta tafi sai mu gani. Ko kuma lokacin take da ta yi ɓannar, in ta tafi mu sake ganin ɓannar ta ba. Allah ya shi. To wannan addu'a ce mai kyau, mutum ya karanta wannan addu'a idan ya ga irin wannan bala'i ya zo, ya roƙi Allah, Allah ya kiyaye shi sharrin da yake ciki, kuma Allah ya ba shi alkhairi. Za mu ga wannan hadisi ya dace da abin da muke faɗa, idan mutum ya yi amarya ko sabon abin hawa, dabba ko keke ko mota, in mai ce suka kama goshinta, sai ka mata addu'a ce: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma jabiltaha alayhi wa a'udhu min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma jabiltaha. Jabiltaha bi ma'ana abin da Allah ya mata jibilla, ɗabi'a, ƙaɓar ɗinta, ɗabi'arta, natural ɗabi'arta, wacce kai baka sani. Sai ka jazance sau 500 ka kasa gane hakikaninta, kuma ka zauna da ita shekara 500 ba gane wani laifin ta ba, wani munafincin nata. Wanda shi miji na ɓoye ba, duk suna ɓoye ba, duk sai sa'a kowa da bayansa ya bayyana abin da ya ga dama ya ɓoye, sai ran da tonon asiri aka zo tonon asiri sannan a gani. To haka dabba, akwai dabba mai tutsu, ba sai jaki ba, har irin baburan nan marasa aiki da sunansa da fetur su wuce suna tutsu wata ran. Allah ya shi ka ce wannan ce Allah ya shi mai tutsun Vespa, saboda Vespa in yi tutsu abin ba kyau, mummunan haɗari yake. Allah ya shi in za ka buga shi sai aka fito shi ana ɗan lele da shi, a ɗan karkata ya sha mai, sannan a sake buga ran da ya yi abin da ba a so abin ba da to mutum ya addu'a, Allah ya baka alkhairinsa, alkhairin da ke cikinsa, ya shaka sharrinsa, sharrin da ke cikinsa. Wannan hadisi da muka karanta, hadisi mai lamba 719, ya zo a cikin Sunan Nasa'i, Sunan Kubra tasa, da kuma Amal Yawm Laila. Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Sunan, Imam Tahawi ya rawaito shi a ila yau. Hadisi ya rawaito hanyoyi da dama wanda za a yi amfani da shi. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 720, Imam Bukhari ce: qala haddathana Musaddad, shine ibn Musarhad ibn Musarhad ibn Mustawrid al-Asadi, mutumin Basra, Abu Hasan, tuka ne, mahaddaci ne. Ana cewa shi da farko wanda ya rubuta wato Musnad a garin Basra. Wannan bawan Allah sunansa Abdul Malik ibn Abdul Aziz. Musaddad laqabi ne mai Musaddad, wato wanda aka agaji shi, wanda aka tabbatar da digadigansa, aka tabbatar da manufarsa, aka tabbatar da kafarsa da cinyoyinsa, shine Musaddad, da ayoyi da kariya ta Ubangiji da mala'iku, shine Musaddad. Da in za ka wani abu na ce saddada Allah, Allah tabbatar da kai, ka zama sadiq akan hanya daidai dokar Allah. Ka ba mu ilimi. Allah da kinsa a shiga ta 128, malamin Imam Bukhari da Ashabu Sunan da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. An Yahya, daga Yahya, shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan ibn Farrukh at-Tamimi, Abu Sa'id, babban malami, ya shahara, duka ne, mutkin ƙwararre, hafiz mahaddaci, imam limamin ne a wajen ilimin hadisi, kuma kudwa a wajen wajen manyan malamai. An al-Auza'i Abdurrahman, wasu da sunansa Abdul Aziz, sai ya canza mai da kansa wato Abdurrahman. Babu laifi mutum ya canza sunansa idan da wata illa, amma ni a gani na babu illa tsakanin Abdul Aziz da kuma wato Abdurrahman. Raza ya raza ya azatawa Abu Gani, sai sa cire abin ce gani ma gaba ɗaya, Ai ganiyu ne, me ganiyu? Mawadaci. Kaga wajen kuɗi ake buƙata. To suna gane irin wannan hikimomin suke sawa. To amma mu za ga mu Abdulrahman, mafi yawa za ga mu Abdulrahman, Abdullah, ba mu ce kallon Abdulgani ba, Abdulrazak. To babu laifi idan mutum ya yi da wannan niyyar, ta yi Allah ya sanya masa albarka cikin abubuwansa. Wannan bawan Allah al-Auza'i Abu Amr, thiqa, thiqatun jalil. Malamai suka ce faqihi ne, wato yana da ilimin fiqh. Sai a biya ni da na gyara. طيب. Imam al-Auza'i limami ne hujja, tuka ne abin dogaro. An ce ya shahara da ibada da wara, gudun duniya da tsantseni, yana tsantseni da kuma faɗin gaskiya. Ya kasance shine malamin malamai a ƙasar Sham gaba ɗaya. Liman ne abin kwaikwayo, idan ya ji magana ya ɗauke ta, ya sanya cikin aiki. Fiƙa ne abin yarda, mai falala ga alkhairi, ga yawan hadisai. Shine Imam al-Auza'i. Ya kasance mai fasaha wajen magana. Ya kasance idan ya ba da sako ko maganganu suna tasiri ga wayanda suka ji. Daga cikin fuqaha, malamai ilimin fiqh a ƙasar Sham gaba ki ɗaya, sannan daga cikin makaranta alqur'ani da kuma masu ilimin zuhud. Zuhud, gudun duniya, hali ne wanda ake so mutum ya dinga yi saboda yana tuna lahirarsa. Suke cewa idan mutum yana tuna lahirarsa ko da yaushe, za haka bai ɗauki duniya da komai ba, ya san za ta tafi, shi ma zai tafi. Wannan bawan Allah ya kasance murabitan, wata rana ya tafi riba. Me riba? Shine mutum ya tafi wata ƙofa ko ta farfajiya ko wani gurin da za a iya shigowa musulunci a far masa, a yaƙe shi, a kashe shi, ko a kashe musulmi, ko a lalata wasu abubuwa. Sai mutum ya tsaya a gurin nan ya kare musulmi, musulmi suna bacci, ya kare ƙasarsu. To wannan abu ne mai kyau. Wa dakhala al-hammam, sai ya shiga ban ɗaki. Al-hammam shine gurin da ake wanka da ruwan ɗumi. Sai ya zame, da ya zame, fa gushi alaihi, sai ya suma. To har ya mutu ba a sani ba, sai daga ba aka shiga wajen aka gan shi, bawan Allah ya faɗi, ya zame, ya mutu. To haka Allah yake sanya kowa da ƙarshen rayuwarsa da kuma ajalinsa. Allah ya masa afuwa, ya masa gafara, Allah kuma da gafara. Shi ne Imam al-Auza'i. قال حدثني الزهري، Imam az-Zuhri, malamin malamai, Abu Bakar Muhammad ibn Muslim ibn Zuhra az-Zuhri, Allah ya kai sa shiga ta 124, shine malamin hujja wanda ya shahara cewa ake ba wani hadisi wanda Imam Zuhri bai taba shi ba. Ya kasance ya tattaro hadisan mutanen Sham, ya tattaro hadisan mutanen Hijaz, shi kadai ɗinsa hujja ne. Da wuya hadisi ya zo ga Imam Zuhri bai san shi. Shi qala haddathani Thabit az-Zuraqi, Thabit az-Zuraqi ne ya gaya masa, shine Ibn Qais al-Madani al-Ansari, ya shahara da wannan suna, thika ne. Qala sami'tu Aba Hurairah, ya ce na ji Abu Hurairah ya kula cewa, me yake cewa? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisi da mafi kaga hadisi da muka na Ubay bin Ka'ab ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai mace masa mawqufi ne, amma abin da yake fantin sun da ke ciki na nasoshi marfu'i. Wannan kuma a shakalinsa da komai hadisi ne marfu'i da abin da ya kusa da yanayinsa. A sallam ya ce arrihu min rauhillah, ita iska daga cikin rauh na Ubangiji. Rauh tana daga cikin tana ma'ana da yawa. Asalin kalmar ar-rauh bi ma'ana rahma, daga cikin rahma ta Ubangiji. Allah yana kawo iska ta zama rahma. Sannan rauh bi ma'ana nasim. Nasim ita ce iskar safiya mai sanyi-sanyi ko mara ƙarfi, kai tana shigar ka kaɗan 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 kaɗan, kana ɗan jin wani daɗi kamar ka kasa fita aiki. Haka take irin wannan nasimu sabah. To ita ma lafazin rauh yana da wannan ma'ana. Sannan daga cikin lafazin ar-rauh akwai ar-raha, hutu. Za Ga yadda iska mutum na so ya huta, sai ga ya cire babbar rigarsa, ya miƙe ƙafa, yana jin iska, yana jin daɗi, yana hutawa ke. Iska tana da wannan. Sannan iska tana sa lafazin Allah akwai ma ya'ti bisurur wal farah, abin da zai kawo farin ciki da jin daɗi. To duk lafazin Allah. To haka wannan Allah min rauhin Allah ya tuta da wannan alkhairai da rahma da kuma hutu da jin daɗi da farin ciki. Ta'ti bir rahma, tana zuwa da rahma. Iska tana zuwa da rahma daga wajen Ubangiji. Misali Allah ke cewa min ayatihi an yusira riyaha mubashiratin bayna yaday rahmatihi. Daga cikin ayoyin da za a gane wane ne Ubangiji, menene yi, wace irin halitta yayi, sannan mai matsayinsa a bauta masa. Wace ayat da za a gane Allah shine Allah shine mai yursilar riyah, yana aiko da iskoki, a ya ce ar-riyah iska, mubashirat mai ba da bushara. Wannan busharar zai ba da bushara ne rizqahum, dan ya ɗanɗana musu mai min rahmai daga cikin rahmarsa. Wato azzauq ɗanɗano test yana da abu ne guda biyu, imma mai kyau imma mara kyau. To nan idan Allah ya ƙone iska zai ɗanɗana mana wani kaɗan daga cikin iska tasa rahama ce. Idan muka samu rahama Ubangiji za mu tana mai Allah ne ya halitta, za mu tana Allah ne ya cancanta abota masa, ya ce min ayati. Sannan wal azab, iska tana zuwa da azaba. Za mu ga yadda Allah ya aiko da iska ga mutanen Adawa. Allah ya kawo musu rihan sarsara. Sarsar bi ma'ana iska mai sauti, mai ƙaraji, mai toshe kunne. Wasu ka ce shadidul buruda, iska ce mai tsananin sanyi wanda mutum zai kasa, zai kame a tsaye, Allah ya shi mutum. To rih aka aika wa mutane ta zama azaba, ko tana zama yuziqahum min rahmatihi, idan da muka ci rahama Ubangiji Allah ya ba mu rahama ta sa. To za mu Qur'ani ya cika da irin wannan. Zan kawo misalai a gurguje na azaba, Allah ya ce mu da azaba. Falamma ra'ahu 'aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtir. Saboda girgije ya taso, irin girgijin da yake yin ruwa, masha Allah, ya yi shauku irin gaba sannan daga ta haɗi, a ce zamarin da ya ɓaci. Manomi yana murna, kai ko mai gidan mu hankalinka a tashi. Haka mutanen su. Eh, Allah ka ba mu alkhairi. To falamma ra'ahu 'aridan mustaqbil awdiyatihim, ya gabatar zuwa wajen su zai musu ruwan sama a samu albarka, sai suka ce mai hada 'aridun mumtir. Allah sai ce a bal huwa masta'jaltum bihi, wannan shine abin da kuka gaggawa yanzu. Wato in kai annabi ne da gaske, Allah ya mana azaba mu. Shine masta'jaltum bihi, ya ce rihun fiha azabun, rih ce iska ce wacce take a cikin ta akwai azaba. Amma ga shi kamar ruwan sama, a ce Allah yana kawo iska ta zama azaba, Allah ya ce mu azaba. Sannan tana zama rih ta zama rahma, ta zama mai kawo ruwa, ta zama mai liqa. Wa arsalna riyaha lawaqiha. Lawaqiha tace iska mai yin barbara, ta ɗauki iri na wacce bushe ta dora akan can, da shi ta kai can gurin da bai dace a yi noma ba, sai ga iska ta barbaza alkhairi, Allah ya turo ta da shi, sai ga an yi noma albarka ta. Shine lawaqiha. Daga cikin liqah malamai suka ce lawaqih ismu fa'il, tana wa hadari barbara, shi ma hadari ya zo a motsa shi yi barbara, ya zo ya zubar da ruwa, sai ya zubo da iri ya albarka, guri ya albarka, ƙasa ta albarka, a samu abinci ya albarka. Allah kuma Allah ya sake cewa wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaba. Allah shine ya aiko da riyah fatuthiru sahaba, sai da tada motsin girgije da hadari, sai ga hadari a sama kamar mai kamar jibal, kamar duwatsu, fiha min barak, wani za ga shi akwai kankara a ciki, bisa ga wasu an yi ruwa da kankara saboda ba su ga wannan narkewa ba. Fa yusibu bihi man yasha wa yusibu an man yasha. Allah sai ya sanya wannan hadari mai kankara a ciki ya samu wanda Allah ya ga dama, kuma Allah ya hana wanda ya ga dama da shi, duk alkhairi. To ga ashe iska tana zuwa da mai bir rahmati, da rahama da wata Ubangiji, tunda za ga gari ya yi zafi, kowa yana gumi, sai iska ta sai a ji sanyi, sai a ji daɗi, rahama ce. Kwanakin nan wasu ba sa iya bacci sai da baka, ko mutanen nan namu ɗan kirkir na Allah shi ne su da su kamo wata Aka ce mutane da dama sun yi bypassing. Mu manya ba sa mana bypassing da dukiyar mu. Ai bypassing gado aka yi. Ummatun ba abuwa min ba. Su manyan sai maka bypassing da dukiyarka da alherin ƙasarka, ba ka san ma labarin. Sai ai kuskure ba ta tausaya wa talaka, wallahi da suna tausaya wa talaka da ba ai bypassing ɗin layin wuta. Amma yadda ake gallaza wa mutane, ga wahalar rayuwa kuma ku gallaza. Bacin su inda suke samun wajen a wajen gwamnati, lissafin ba haka yake. Mun sani ba haka yake. Wuta kyauta, abubuwa da yawa a ce kyauta. Amma ka san da za a yi wannan ta sai mahadiyar. A ce a Najeriya wuta kyauta? Ba su kamo hanya ba. Yanzu KEDCO ko ita ce wutar don za a koma sola ko. Inda fadar ba shugaban ƙasa ta ce za ta koma mai sola. Haka an ce mu da ne ba sai illa masha Allah. Fadar Nigeria ba za ta iya gyara wutar kanta ba. Ta ba da, ta ware naira biliyan 10 haɗa wani sola. Wani lalacewa ce. Wani irin lalacewa ce wannan a ce ƙasa, fadar shugaban ƙasa. Kina alfahari, kice the giant of Africa gaba ki ɗaya, the most populated black nation in the world. Haba da, haba da. Sai ka rasa mutane kan ba su da magabata, kan ba su da godfathers, ba su da mafaɗi. Abin da kai ci. Abin da kai ci. Kowa jefa ko bala'insa sai jefa wa talaka. Ko mu ne muke ɗauka muke sha. Allah shi masa, Allah ya gyara. Ba mu so musu addu'a mara kyau, sai musu addu'a ta gyara. Ko idan ma mara kyau kuke yi, za ta dawo kanku. Ya kace kawai bi mata tamizi. In suka sauka ba su tuba ba, Allah ya jefa musu bala'i. In suka sauka ba ruwan da su, sai ce musu lakum dinukum waliya din. Saboda haka lallai irin wannan abubuwa ya kamata a ce shugabannin su gyara, su gyara mana rayuwar da za a ce madalla da wani. Amma duk wani shugaba sai ka ji aibinsa. Duk wani shugaba sai a ce tir da shi, to wani shugabanci ne wannan. Allah gyara wannan kasa. Saboda haka iska tana zuwa da rahama ta Ubangiji. Rahama nan shuka. Rahama nan da za a samu a cikin iska, alal misali, za ka ga tsuntsaye suna fitowa, suna yawo, suna kuka mai daɗi saboda iska mai daɗi ta zo. Sannan akwai azaba. Iska mai zafi, ka rasa inda za ka saka. Ko iska mai ɗaukar guguwa ta yi ɓanna, ko iska mai ɗauko mai kunna wuta, yadda aka ce an tura Amerika kwanakin baya. Guguwa ce amma tana kunna wuta. Sai ta samu wata daji sai ta ƙara ta. Shi ke a ta ƙone. Dama su irin turawan ba ginin taɓo suke, ginin katako suke. Duk gida ya rushe, ya ƙone gaba gida. To sannan kuma iska tana zuwa da azaba wanda mutum zai iya shaƙewa, ƙasa ta shiga idonsa, ya kasa numfashi ya mutu. Ya zama uquba gare shi, ne kamar rihan sarsaran da Allah ya kowa mutanen Adawa, Allah ya shi. To aka ce fala tasubbuha, kar ku zage ta, kar ku la'ance ta, kar ku tsine mata, ɗan aike ce isa ku. Walakin sallallahu min khairiha, sai dai ku roki Allah ya ba mu daga alkhairinta. Iska ya sako ce daga wajen Ubangiji, to Allah ba mu alkhairi. Wa ta'udhu billahi min sharriha, ku nemi Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye ku sharrinta. Wanda duk suna da sharri suna da alkhairi, Allah ka ba mu alkhairi kowace iska, wani sharrinta Allah ka kuma da sharrinta. Wannan hadisi mai lamba 720, hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito da Ibn Abi Shayba, Ibn Majah, Imam Tabarani, Imam Nasa'i, Imam Ibn Hibban sun rawaito da Abu Nu'aym fi Akhbari Asbahan. Hadisi ne wanda bai da matsala. Imam Hakim ya inganta shi wa wafaqahu Dhahabi a bisa wannan riwaya. Ma shiga. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 771, babi ne mai zaman kansa, babi na 199, babu du'a inda sawa'iq. As-sawa'iq jam'u sa'iqa. Sa'iqa ita ce tsawa. Ga haske ga ƙara, hasken ya kashe maka ido, ƙara ta toshe maka kunne, zuciyarka ta tsorata. Ita ce as-sa'iqa. To idan mutum ya ji tsawa, wace addu'a zai yi? Imam Bukhari ta qala haddathana Mu'alla Mu'alla ibn Asad Wannan bawan Allah shine Al'ami ko Al'ammi Abu al-Haytham Al-Basri, Abu Bahas, thiqa ne thabtun. Abu Hatim yake cewa bai taɓa kuskure a wani hadisi sai hadisi guda ɗaya aka samu kuskurensa. Wannan kuma baiwa ce Allah ya bashi, tunda ana samun wato malamai kaga akwai kusakurai kuma akwai alkhairai, sai a ce alkhairin ya fi yawa. Allah ka ba mu alkhairan. To da aka samu irin wannan, to falala ce Allah yake ba wanda ya ga dama. Imam Bukhari da Muslim ya rawaito masa, da Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Shine Mu'alla ibn Asad, thiqa ne thabtun. قال حدثنا عبد الواحد بن زياد، شين العبدي مولاه، mutum Basra, thiqa ne yarjaji. Hadisin sa daga Imam A'mash shi kadai ɗinsa akwai magana akai. To amma wannan bawan Allah wato Abdul Wahid Ibn Ziyad thiqa ne insha Allah. قال حدثنا الحجاج، شين حجاج ابن أرطى، قاضي ابن ثور ابن هبيرة النخعي، أبو أرطى حجاج بن أرطى. Dan sa na farko Arta, shi kuma Hajjaj dan Arta ko Arta'a, yadda wasu ke faɗa Arta'a ko da akwai takuri a ƙarshe. Ɗaya daga cikin manyan manyan fuqaha, saduqun ne a addininsa, amma mai yawan kuskure da tadlisi. Wannan shine aibinsa, mai yawan kuskure kuma mai yawan tadlisi. Barakallahu fi. Ya kasance na son ahalinsa so mai tsanani. Babu laifin mutum ya so ahalinsa, sannan so mai tsanani mutum ya so ‘ya'yansa. Wurin samu ya sallam ya kasance yana ɗaukar ɗansa ya zo kuma ya sallam, sai ɗan ya hau wuyansa ya riƙe ɗan. Ya ce, to shin ba ka so a zo na da gobe kiyama shi zai riƙe hannun kai kaka aljanna, ko wasu kuke ka rayu da shi? Wasu kuke ka rayu da shi a duniya, sannan kuma ya kasance ya binne ka. Ya ce ya fi so ya same shi aljanna, ya riƙe hannun shiga aljanna. So idan ɗan ya binne ka, ba ka san kuma masa ba shi, amma ko Allah ya ɗauke maka yawo ɗinka, ka yi haƙuri a bisa wannan, to insha Allah ranar gobe kiyama zai zo ya riƙe hannunka ku shiga aljanna. To wannan Hajjaj bin Arta ya kasance baya zuwa sallar jama'a. Su babban magana ke ne ya kan. Fa qila lahu, aka ce masa, ya ba ka zuwa sallar jama'a? Yace ahduru masjidakum hatta yuzahimuni fihi alhambaluna wal battal. So kuke da shiga masallacin yan kasuwa da yan kanti duk mu ta kuɗi ɗaya da su a cikin masallaci. Wannan ra'ayinsa ne. Ta yi hadisan da suke magana akan sallah ta cikin jama'a ya ɗauki su sunna. Da akwai saɓanin malamai akan sallar jama'a. Ba a san yawan faɗa ne a game da wannan, kada 'yan zamani, 'yan samari su ɗauki hujjar su daina zuwa masallaci. Saboda mutum yana da iko ya ɗauki ra'ayin cewa sunna ce, sunna mu'akkad. To amma waɗanda suka ɗauki ra'ayin cewa lallai sallar jama'a wajiba ce, sun kawo hadisai masu ƙarfi a bisa wannan. To haka mutum a gaya wa samari don a zo masallaci, a nuna mana cewa fit hali kowa a cikin unity akwai power, akwai strength. Sannan matattaran mu, mahaɗan mu shine ɗakin Allah, ba matattaran mu, mahaɗan mu shine filin wasa ba ko filin kallon bal ko kasuwanni. Sai matattaran musulmi ɗakin Allah. To a cikin fa'idar yin sallah a masallaci. Wannan bawan Allah ya kasance wato kana mudallisan, ba hujja ba ne a wajen masail na fiqh ko na ahkam. Saduqun ne idan qala haddathana, idan ya ce haddathana wani, hawan suke magana bisa Imam Muslim ya rawaito masa ko da ga inda ya masa. To amma mun sha bayani, malaman suna bayani cewa Imam Bukhari da Muslim kanu yantakhibuna al-ahadith wa ruwah ma'a, suna zaɓar hadisi ko su zaɓi masu rawaitowar, su ga mai rawaitowar ya da aibi, amma wannan hadisin da rawaito ba shi kadai ya rawaito ba, hadisin ba da matsala, sai su kawo hadisi.
Amma ba sa rawaito hadisin da mutum shi kadai ne, shi kadai tallin talle rawaito, sannan kuma yana da matsala, ba sa yi. Shi wannan ba Allah Hajjaj bin Arta qala haddathani Abu Matar. Abu Matar wannan majhuli ne. Hafiz bin Hajar yake cewa Sheikh Hajjaj ibn Arta majhul, ba san shi. Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat. To amma dai malamai ba su da shi ba. Annahu sami'a Salim bin Abdullah. Ya ji Salim dan Abdullahi dan Umar ibn Khattab al-Qurashi al-Adawi. Wannan bawa Allah thiqa ne, tabtun abid, daga cikin fuqaha al-Madina, fuqaha as-sab'a, shine Salim ibn Abdullah bin Umar. Shi Salim tabi'i ne, dan Abdullahi da Umar sahabi mai sallam, shi wadan sai da Umar sahabi sallallahu alaihi wasallam. An abi daga babansa shine Abdullahi bin Umar, da cikin manyan manyan sahabbai wanda suka fara wato hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam idan sami'a ar-ra'da was-sawa'i. Annabi sallam ya kasance idan ya ji tsawa. Nan malamai sun bambanta ar-ra'd tsawa, as-sa'iqa tsawa. To amma sai malamai suka bambanta cewa ar-ra'd suka ce aradu, inji mutanen har sun mai da ita rantsuwa ma, aradu ita ce tsawa. Suka ce ita ce mai walƙiya da kuma ƙara. Wasu suka ce as-sa'iqa ita ce walƙiya wanda babu ƙara a cikinta. To yasa malamai suka ce ar-ra'd ita ce sautin da zaka ji girr, rukun kwanon ka ya motsa, gidan ya rikice, ka yaro ya firgita, dabbobi sun rikice, shine ar-ra'd. Garda suka ce ar-ra'd, ta ce ar-ra'd ta ban tsamo masa. Wasu suka ce kuran kwatsa. Wannan kuran kwatsan suna ne, ba suna wani mala'ika allati yajru biha as-sahab. Mala'ika da wata bulala ta walƙiya sai ya ja hadari ki gaba ko ta can. Sau da yawa in ka lura za ka ga idan aka wata ƙaton tsawar sai ka ji ruwa in ma ya ƙaru in ma ruwa ya ragu. Sau da yawa za ka ji wannan. In dai ka ji tsawa ta zo, in ma sabon ruwa ya ko kuma ruwan ne yake tafiya har ya ƙare. To idan ya ji wannan sauti na ra'a na tsawa wacce take mai ƙara ko wasa'iqa ta walƙiya, qala sai ce Allahumma la taqtulna bi sa'qi, ya Allah kada ka kashe mu, kada ka ɗauki rayukan mu da wannan tsawar da wannan walƙiyar. Wala tuhlikna bi azabik, ya Allah kada ka halakar da mu da azabanka. Wa afina qabla zalika, ya Allah ka ba mu lafiya kafin haka ta kasance, wato kafin azabar ta zo, kafin walƙiyar, kafin tsawar, Allah ka ba mu lafiya, ko Allah ka ɗauki ranmu cikin alkhairi yadda wannan ba ta ce halaka mu. To shin menene aiki idan Allah ya koda tsawa ta faɗa kan mutane? Ɗayan biyu, in ma ya kasance punishment ne in koma wanda Allah ya koda sa'iqatan mithal sa'iqati adin wa thamud, kaga uquba ce punishment tun daga duniya. Ko kuma Allah ya ga dama ya ba mutum hukuncin shahada. Tsawa ta faɗo, gidan ya kama wuta, gidan ya ƙone har da shi. Wanda mutumin da ya mutu a cikin ƙuna menene shi? Shahidi ne insha Allah. Ko kuma tsawa ta da ki garan gidan, garan gidan ya faɗo masa yana bacci. Me hukuncin wanda gini ya faɗo masa alhadin menene shi? Shi ma shahidi ne insha Allah. Ya danganta da irin yadda Allah ya aiko maka da irin wannan jarabawa da kuma a mai ka mutu, a mai ka rayu. Yasa malamai suna duba menene ƙarshen ka. Fatan da ake ka samu husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe, Allah ka ba mu. Fa'idar wannan hadisi, mutum ya roki Allah. Idan ka ji tsawa ko iska ko hadari ya taso mai ƙarfi, Allahu hawalina wa la'alina. Ko ka tsawa a wani hadisin ka ce subuhul qudus aikata wa ruh. Wannan subuh ala wazn fu'ul sigar mubalagha ce. Al-quddus ala wazn fu'ul, wato Allah shine ubangijin da ya tsarkaka, ya burin inta ya kasaita, shine rabbul mala'ikati wa ruh, shine ubangijin mala'iku wa ruh da mala'ika Jibril. To sai mutum ya yi wannan hadisi ba in ta zo ya halatta mutum ya addu'a Allah ya magance masa. Hakim bin Abdullah ko Abu Abdullah al-Hakim ya rawaito wannan hadisi a cikin Mustadrak, Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istidhkar ya rawaito wannan hadisi, Imam Baihaqi a cikin Sunan Kubra, Imam Tabarani fi Kabir da Ibn Sunni a cikin Amal Yawm wal Layla. Hadisi ne wanda ya rawaito hanyar dama. Imam Mutum ya ce hadisun gharib, hadisul gharib bi ma'ana da'if ko mai rauni mai illa. La na'rifu illa min hadha al-wajh, wa musan wannan hadisi ta wannan hanya. Amma Imam Hakim ya inganta shi, Imam Zahabi ya inganta shi. To saboda haka Ta wannan hanyar ya hada itibar da wannan bawan Allah wanda yake Abu Matar majhuli ne, to hadisi bai inganta ba. Amma ma'anarsa ta inganta, dan mutum ya ga bala'i, ya ga tashin hankali, lai addu'a Allah ya mana maganin sharri da bala'i. Lokaci yayi? Sai bana ya ce lokaci yayi, za mu tsaya insha Allah sati mai zuwa za mu dora hadisi na gaba, babu idan sami ar-ra'd, shi ma doriya ce akan wannan abin da muka bayani dai Allah ka ba mu da cikin sa, hada wa cikin ladar abin da Allah ka afuwa ka gama ta bana. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.